Su ne waɗanda suke ɗarika wanda Shehu Tijjani ya zo ya assasa shi kaɗai, ba kara da wani abu ba. Sa'annan akwai Tijjanawa 'yan faida, wanda 'yan Najeriya ke kira 'yan faira. Su ne waɗanda ma'arifan da Shehu Ibrahima ya kawo a cikin ɗarikan Tijjaniyan nan na hanyar bin samun sanin Allah, wanda suka kara da shi suna yin tijjaniyancinsu da shi. Duk abin da kaga yana kawo wannan muke magana har yana kai mu ga haka, cikin Tijjaniya babu. Faira cikin shi ne wannan abin ya siro. Shehu Ibrahim ya zo da ilimin ma'arifa, Ubangiji ya huwace masa ilimin ma'arifa, shi aka kira faidan nan, wato kararowar rahamar Allah ta hanyar samun fahimtar sanin Allah don a bauta ma Allah daidai. Ina ji wani lokaci na zo mun zauna mun dan tattauna kaɗan kai. To, fairan nan shine wasu daga cikin malamai da shehannai, domin ka ce shehannai, wanda bai sani ba shi yana dukon hankalin shi yana ba manya-manyan shehannai masu ilimi, kamar su Shehu Ɗahiru Bauchi, kamar su Sharif Ibrahim Sala da saura-sauransu. A'a, ba da su mu muke ba, waɗanda muke da su muke kiransu waɗansu shehannai waɗanda su suka nada kansu da sunan wannan faida ma'arifan nan, suka aje kansu shehannai ne, suna da almajirai, ana musu hidima, wai a bi su a samu wannan faidan nan na sanin Allah, suna karantar da wannan sanin Allah, wai sun gano, sun koyo, sun gane, su ma suna yadawa. Wa'annan ake ce ma 'yan faida cikin mu 'yan Tijjaniya. Cikin faidan nan abin da yasa ya samu karbuwa, bushara ne wanda Shehu Tijjani ya tun ba da labarin shi kamin ya bar duniya, cewa faida zai zo a hannun wani daga cikin sahabai na, ma'ana mabiya ɗarika na. Allah Ubangiji zai yi baiwa na ilimin faidan nan a hannun wani wanda Allah ya zaba cikin mabiya tarikan Tijjani, tarika na ni Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya mutu, wannan abin bai bullo ba tukun, ba a samu wanda shi ake wannan sammanin Allah zai masa ba, har Allah ya bayyana Shehu Ibrahim Nyass. To Shehu Ibrahim Nyass abin ya bayyana cewa shi ne. Malamai da suka san wannan abu a ilmance, 'yan darikan Tijjaniya suka san tasawuf, suka san ulumatin shi, suka san ɗarikan Shehu Tijjani nan, suka san asiraran da ke ciki, su suka gano Shehu Ibrahima ne wannan baiwan Allah ya kaddara hannunsa ne. To daga nan ne Shehu Ibrahima ya tashi ya da wannan faidan, shine sanin Allah. Amma menene shi sanin Allah? Shine fahimtar Allahntakan Allah, fahimtar Allahntakan Allah, domin ya kara nasar da zuciya, ya mika ruhi da zuciya zuwa ga Allah ta hanyar azkarai da za a baka kana karanta su. Ciki akwai wani abu da ake ce mai fatuhu, budi, hanya zai buɗe maka, Allah ya sanar da kai daga cikin Allahntakan shi, domin ka samu ka kaɗaita Allah, tauhidi ya zauna, tsoron Allah ya zauna, ka bi Allah hakikanin bin Allah. Wannan ilimi kuwa yana nan a shari'ar Musulunci, shine makamul ihsan. Na riga na yi bayanin wani lokaci makaman nan guda uku wanda shine aka gina Musulunci, Annabi Muhammad ya zo da su: al-islam wal iman wal ihsan. Al-islam ciki ne Ubangiji ya yi baiwan malamai fuqaha'u wanda suka samu ilimin fikihu na addinin Musulunci, hukunce-hukunce shari'atan, wanda Allah ya huwace musu wannan ilimi, suka tsara littattafai, suka bubbuga, kowa ya kawo irin taimakon da zai yi ma hadisan manzon Allah da asalin addinin Musulunci ta wurin karbowa daga abin da aka jiyo daga Annabi Muhammad. Malamai suka yi ijtihadin su wanda suka dace, abin ya dace, aka samu yin Musuluncin nan sauƙi ta hanyar ilimi, an gano, ana ganowa. Sai kuma makamul iman, makamin tauhidi kenan, kadaita Allah. Nan kuma subhanahu wata'ala, yanda Annabi Muhammadu ya kwatanta menene imani, rukunan nan guda shida, Islam rukunan nan guda biyar, ciki aka cikin rukunan Islam aka nemo ilimin fiqh. Rukunan imani guda shidan nan ciki ne aka samo malaman tauhidi, yadda mutum zai gano tauhidi, wannan shine tauhidi, domin ya gano shirku in ya shigo, ya gano ba imani ba ne. Ilimin da zai sani, yana da ilimin wanga abu shine tauhidi. In diddun shi ya zo ya rasa cikin lamarin mutum, kishiyan wannan, ya gano wannan shirku ne. Malaman da Allah ya huwace mu cikin al'umma Annabi Muhammadu kenan, suka samo, suka fito da wannan ilimi na tauhidi.